Al'ummata fa ɗani, sai Allah ya bani sulusa, ɗayan uku a cikin al'ummata. Fasajadat, shine hin fa da ya sujada shukran li rabbi, dan na gode wa Ubangiji. Da yawa wani sujada sai Allah ya ce to an ƙara masa kashi ɗayan ma. Sai ya sake komawa ya sujada ya ƙara gode wa Allah, ya ce to na ukun ma duka an baka. In ka ɗauki wannan da na baya suna fassara juna. Duka al'ummar Annabi zai shiga ya ɗebi wa'inda yake sai kai su aljanna. Shi yasa muke jin daɗi mu gamma cikin soyayyar Annabi. Wallahi, wallahi, ka ji a ranka kana son Annabi yau, ka yi murna, ka yi farin ciki yanzu, gobe ka ji bakin ciki, wallahi iya na yau sai ya maka amfani. Ba yanzu misali muna zaune kowa na jin daɗi yana maulidi ne, maulidi ne, gobe sai ya koma munkiri ne, munkiri ne. Iya na yau ɗin nan wallahi sai ya masa amfani. Wallahi ranar kiyama zai ce ina ma da ban yi haka ba. Duk aikinka idan kwana kake kana salati, ranar kiyama sai ka ji a ranka da ba kwana ɗaya kake yi. Babu ɗan aljanna ma sai ya yi nadama ranar kiyama. Zai ji a ransa da ba kaza ne ba. Malamin da yake misalta ce kamar kai ne zaka je ka sayan kaya a kasuwa, kana da yaƙinin kana ana sayarwa ₦10,000. Da ka je kasuwa da 20,000, ka kana tunanin za ka dawo da 10,000 canji, sai aka ce maka kaya ana sayar da shi miliyan biyar biyar. Ina kuɗin bare canji? To haka ake a ranar kiyama. Sai kai kana ga kai kai ne, eh, ka ba mu da muke kwana sallah, salati da buhun masara na cika da salati. Sai ka je ka ga wanda suka cika buhun gero 10, sai ka yi. In kana ji da aiki ne, to akwai wanda ya sha kanka ya wuce ka. Inda sakayya ake mala'iku aikin da suke in ba dan su sa kansu suka yi ba, kuma sannan su in sun yi bai kai namu ba, kana ga wanda zai kai su lada ne? Su kawai aikin aka sa su, ba su da sakayya. Idan mala'ika ya raka a 1000, kowane raka ɗaya ya shekara yana yi, ya raka a 1000, kaga shekara 1000. Kai yanzu kai alwala face face, kai raka a biyu ka ce assalamu alaikum, kafi shi. Idan ba rahama irin ta Annabi, ina za ka samu wannan? Mala'ika da zai sallah da zuciyarsa yana nan ya san Allah ya gudure, kai da raka'a biyun da za ka yi a minti 2 ka gama, kuma zuciyarka tana na fara welcome back, na irgista a wancan ya sauka, ina son jin gyara. A haka wa za ka yi sallah kuma wallahi tallahi ta fi na wannan mala'ika. Shekara 1000 yana sallah. An yi wani mala'ika ya yi tsaya tsayuwan sallah da yawan shekara nawa ne a tsaye yana tasbihi, ya yi ruku'u shekaru da dama, ya yi sujada shi, ya yi wannan sallan kusan shekara dubbai. Da ya sallama sai Allah ya ce masa, ka ga wannan sallan da kai? Ya ce shi yana ga ba wanda ya kai shi sallah ne, shi ga shi sallah. Sai Allah ya ce masa akwai wasu al'ummar da za su zo a ƙarshen zamani. Ya ce zai yi sallah, kai ka yi wannan sallar naka, shi kuma a cikin ɗigo ɗigon ɗigon naka zai zauna ya raka'a biyu, babu wani kyakkyawan tsarki ma, ga kokonto ga tunani. Ya ce kuma ya fi naka. Ya ce abin halitta ta yaya zai fi nawa? Ya ce shi sa shi ne, kai ko kai kai don ka gode mu. Sannan kuma suna cikin al'umma mai tsada. To ya kamata mu rinƙa dubawa, muna tunawa da cewa Allah ya ma cikin Annabi. Ko da yaushe ka rinƙa jin daɗi da Annabi, to ya ishe ka rayuwa. Duk wani bakin ciki Allah ya ka kore shi. Idan kana da damuwa buhu guda, idan kana tuna kai al'ummar Annabi ne, kana jin daɗi da rahamar da zaka samu, wallahi zaka ga a cikin buhun nan an ɗebe kwano 35, saura biyar ko? To ya ishe ka. Ka duba abin da zai baka mamaki. Sauran al'umman baya idan mutum ya tashi zai yi sallah sai ya je asalin masallacin annabinsa sannan ya sallah. Ba a sallah a ko'ina. Mu kuma sai aka ce waju idan liyal arda masjidan. Allah annabi yake cewa ni Allah ya mai da mu ƙasa kawai masallaci, duk inda sallah kama ka kai sallah kawai. Kai wani guri ma sai aka ce idan yake cewa in ka yi bayan gari ga janaba ga waye a jikinka, ya ce ka buga ƙasa kawai ka yi taimama. Abin da zai baka al'ajabi, kai da jikinka akwai datti har da mai ma ɗoyi. Maimakon ka je ka yi wanka soson sabulu saboda an rasa ruwa, ba za a bari sai ka dawo gida ka yi wanka ba, sai ka ƙara daɓa ƙasa kuma a jikinka kuma ka yi sallah.
In ba rahama irin ta annabi, ina za ka samu wannan? Abin da zai baka mamaki fa, bayan wannan ɗin, wai ka je ka buga laifi, in laifinka ya kai daga ƙasa har sama a cike, wai duk zunubinka ne. Daga lokacin da ka ji damuwa, wai ka yi nadama, eh yanzu na aikata laifi ya Allah. Wai hakan da ka ji, wasu Allah ce an rusa wannan zunubin. Yanzu wannan abin dan Allah ya isa mutum, ai ya kamata ai kullum ka zauna cikin godewa Allah. Sai annabi na gode, annabi na gode, annabi na gode, saboda dan shi ka samu. Ka duba zunubi ba, Allah ce da zunubin ka zai kai daga ƙasan bakwai har saman bakwai a cike, wannan duk zunubin ka ne. Kar ka ce astaghfirullah, ka ji bakin cikin aikata wannan zunubin, Allah ce an rusa shi. Ka san abin da zai baka mamaki, ka ce astaghfirullah kuma an juya shi ya zama lada duk yawansa. Zunubi ne kuma kai aka juya ya zama lada. In ba al'umma annabi babu wanda ta samu wannan abu. To wannan kaɗai ya ishe ka abin da za ka zauna ka ji daɗi. Wallahi duk bakin cikin da kake ji, idan ka tuno da wani, ya kamata ka watsar da shi a kwandon shara tukuna ka yi dariya. Wai ya ce ina iya ajiye damuwa ta a jaka da je mai uzuri na na dawo ɗauka na sa, sai aka ce wani irin dabara ne wani. Na ce ni ma ban sanya ake na ajiye ba. Wallahi ma ban sanya ake na ajiye ba. Kawai damuwa da min sai in ya damu yanzu kawai sai ɗauka yin ajiye shi a kwando ni ya tafi. Sai na gama uzuri na na dawo yin ɗauka na sa kuma ci gaba da tafiya ta. To wallahi idan ka samu irin ajiye damuwan nan, wallahi ba wani hawan jini kan ka wuce shi. Wani malami yake tambaya ce, ka taɓa kallon wani shehi masoyin annabi, ba shehi mai jan zikiri kaɗai ba, shehi ne mai jan soyayyar annabi kuma mai magana akan annabi, ka taɓa je an ce maka hawan jini ya kama shi? Ce wallahi ba a sa. Ina hawan jini zai kama shi daga damuwar da ya dame shi? Idan ka ga hawan jini yana kama malami, duniya ya sa a ransa, kuɗaɗe yake so. Wallahi yana lissafin matsalan yara, wancan ya bar kaza, zuciya ta buga kai, shikenan sai ka ji hawan jini, har hawan diwa sai ka yi. Wallahi in dai ba za ka sa annabi a zuciyarka ba, in ana hawan diwa sai ka hau. Babu wani tafiyayyen masoyin annabi na gaske da za a je a kwantar da shi a asibiti a ce maka hawan jini ya kama shi. Ka je ka duba ka gani, daga Najeriya har ƙasashen waje babu. Kuma ka ɗaya ka yi tsam ka ji, in ka ji wani babban shi sai ka ya gama rayuwarsa ya zuba daga mai shekara 120 sai mai ɗari da nawa, wallahi ba za ka dace hawan jini ne kashe shi ba, ƙarya ne. Yanzu ka duba Shehu Usman Bauchi, irin damuwan da ake zuwa a zuba masa. Eh, kai ne shugaban su, suna cewa waye Allah ne, sun zagi kaza, sun zagi Mudi, sun zagi Barau, duk ashe ake zuwa faɗa. Ka taɓa ji an ce maka ya kwanta asibiti hawan jini ya kama shi? Gashi nan dai ya tsufa, amma in ka ji muryar shi ras. Ka duba Shehu Ali Harazim, ce hawan jini ne ya kashe shi nawa? To ka duba irin shekarun da ya duniya. Akwai wancan na cikuriwan, an ce muku hawan jini ne ya kashe shi? To wannan ya ishe ka abin alfahari, ya ishe ka tsaya ka yi tsam ka duba ka gani. Amma ka duba su wane da wane fa, wani bayan hawan jinin ma sai ka ji wai har wai ya shanye mar gefe ɗaya, wai ya tafiya haka. To wallahi ƙarya masa annabi, hawan jini ko hawan waye ne in ta gaishe kwana ba ta. To Allah ya cika mu da annabi. Allah ya dawwamar da mu cikin mutadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zama da aka yi, Allah albarkace shi. Wanda suka assasa shi maza da mata.
9:20.
To ai za a taƙaita ko. Wanda suka assasa wannan zama maza da mata da kowa da kowa da wanda ya ji daɗi da yi, Allah ka haskaka masa ka daɗaɗa masa duniya da lahira. Wanda bai ji daɗi ba, Allah sa baɗi ya ji daɗi a zuwa a yi da shi. Idan ba zai gane ba, Allah ka kore shi ta cikin mu. Mu dai daɗin da muke ji yau a ce muna maganar annabi, to shine abin jin daɗin mu. Duk da cewa dai da ina daga yangon ana jin murya na, na cika kunnen mutane. To eh, na gudu na koma gidanmu. Kaga nan ku ba mai kora ta ko? Eh, dole in ina nan in ka damu dai ka bar anguwar, ba za ma mu sayar da gidan mu, muna nan. To nan din ma ko in dai su Malam Yusuf suna nan za a yi, su ma sun ƙaura ko? Ya akwai su Malam Abdullahi suna nan, su ma sai sun yi. To Allah mun gode, haka ake so maulidi ya taɓa zuwa. Wata rana ai mun manta da Malam Abu Makaho ko maulidi yana da duwa ma. Wallahi duk inda ake maulidi ɗaya, in aka ɗan kwambi za ga ya zama biyu. Wannan kaɗai in mutum yana da hankali ya isa ya gane.
An ce akwai wani ahlul kitab da yake zuwa ya ga sunan mai gida a cikin littafin sai ya goge ɗaya, sai 10 suka dawo. To haka ne ai dama ana maulidi ɗaya ka nya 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 kin dame mu gayya gayya, to sai ka ga baɗi kuma biyu aka yi. Idan ka matsa sai a yi huɗu. Abin da zai ƙara baka haushi ma, sai wata ran ka fito da gidan sai ga ɗanka ya kafa karare ana zaune ana maulidi. Ƙarshe kenan ko? To Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Allah ka haska zuciyar mu da san annabi.
Amin.
Dukkan abin da zai sa mu baya, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka sa ya zama shine ajalin mu duniya da lahira.
Amin.
Allah ka sa mu tashi cikin yabon annabi.
Amin.
Saboda ranar kiyama idan ka cika sha'iri, to Shehu Ibrahim zai yi kasida a filin kiyama, in ka je ka yi kai ma a bayan shi. In Allah da ya ka buga yabo. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Za a ɗan yi shiri ko? Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Allah annabi daraja.
Muna son ka ma'aiki, muna son ka ma'aiki.
Muna son ka ma'aiki, muna son ka ma'aiki.
Uwaye ka ji kaina na so annabi tsantsa.
Muna son ka ma'aiki.
Ya wanke mini kalbi, a goge mini tsatsa.
Muna son ka ma'aiki.
To girman tajoji da shi sansa na ratsa. Halitta ta sani ni ina son sa fa tsantsa, idan zan fita hanya a gane ni da sauƙi. Da tsira da aminci a gurin annabi sarki, da alai da sahabbai da Tijjani sadauki, da Inyas mabuwayi.
Ya isa 'yan uwana.